بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وصار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، فأحييكم أجمعين بالتحية الإسلامية الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yabo ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkamu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center da ke Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 22 ga watan Jumada Thaniya, wata na shida daga jerin watanni na Musulunci, a wannan shekara ta hijira, hijiran Allahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda kuma shine dace da lissafin Nasara 5 ga watan Februari, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2021, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A makon da ya gabata mun kwana a aya ta 227, yau kuma insha Allah za mu tashi a aya ta 228. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wal mutallaqatu yatarabbasna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wal mutallaqatu, matan da mazajensu suka sake su, me za su yi? Allah ya ce: yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, su zauna su jira da kawunansu tsawon ƙuri'i guda uku. Malaman tafsiri sun rabu gida biyu mai ake nufi da ƙuri'i. Wasu suka ce tsarki uku, wasu kuma suka ce jini uku, kamar yadda za mu zo mu ji daga Ibn Kathir rahimahullah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan miji ya saki matansa, to wajibi ne wannan matan ta zauna, ba za ta yi aure ba, ba za ta bari wani ya neme ta da aure ba har tsawon tsarki uku.
har sai ta yi tsarki uku. Tsarkin da mijinta ya sake ta a ciki, domin baya halatta mutum ya sake matarsa a lokacin da take cikin jini. Bai halatta ba, yana daga cikin saki na bidi'a, sakin da baya halatta lokacin da mace take cikin jini na al'ada ko jini na haifuwa, mijinta ya sake ta, baya halatta. Wata rana Abdullahi Ibn Umar ya saki matarsa alhali tana cikin jini na al'ada. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa baban shi, shine Umar Ibn al-Khattab, ya ce murhu falyuraji'ha thumma liyamsikha thumma in sha'a yutalliqha wa in sha'a yumsikha. Annabi ya ce ka umurce shi, ka umurci ɗanka Abdullah ya riƙi matarsa, ma'ana ya maida matarsa ta dawo ta ci gaba da zama da shi har sai ta gama wannan jini, sai ta yi tsarki. In ta yi tsarki, in ya ga dama ya sake ta kamin ya taɓa ta, in ya ga dama kuma ya ci gaba da zama da ita. Wannan sai ya nuna ashe saki yana da sharuɗa, yana da dokoki. Daga cikin dokoki na saki, in za ka saki mace ya zama ba ta cikin jini na haifuwa, ba ta cikin jini na al'ada wanda suke yi wata-wata, ta zama tana cikin tsarki. Sannan tsarkin ya zama baka taɓa ta a ciki ba, ya zama baka taɓa ta a cikin tsarkin ba. To shine Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu wannan hukuncin cewa idan miji ya saki matansa, to baya halatta wannan matan ta yi aure ko a neme ta da aure har sai ta gama idda. Iddan nan shine wanda mace za ta yi na tsawon tsarki uku ko kuma jini guda uku, sai ta gama. Mana yanzu ya sake ta tana cikin tsarki, muƙaddara tana cikin tsarki sai sake ta, za mu irga wannan ɗaya, tana cikin tsarki sai sake ta yanzu ɗaya, sai ta sake ta yi wani jini ta yi tsarki biyu, ta sake ta yi wani jini, in ta yi tsarki shikenan ta gama idda, ta gama iddanta. Kamar yadda za mu zo mu ji yadda Ibn Kathir ya yi bayani game da wannan. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da zarar miji ya saki matansa, to bai halatta wannan matan ta yi aure ko ta bari a neme ta da aure har sai ta yi tsarki guda uku, har sai ta yi tsarki guda uku. Kamar yadda al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya fassara. Kamin mu karanta fassaransa, ya kawo hadisi wanda ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad, sannan ya zo a cikin Sunan na Abu Dawud, hadisi na 2281, a Sunanul Kubra na Imamul Baihaqi, hadisi na 414. Za ka samu ƙarin bayani cikin tafsir na Ibnu Abi Hatim, inda aka kawo hadisai jewa. Daga ciki akwai hadisin Amru ibn Muhajir, ya karbo hadisin daga babansa cewa wata mata mai suna Asma'u binti Yazid ibn Sakan al-Ansariya, wannan matan mijinta ya sake ta. Ita wannan mata mai suna Asma bintu Yazid, mijinta ya sake ta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin mutane ba su san yaya iddan mace ya kamata ba, yaya mace take yin idda. Walam yakun lil mutallaqati idda, a lokacin ba a san yaya iddan wacce aka sake ta yake ba. To take sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa macen da mijinta ya sake ta kuma mijin ya sadu da ita, mijin ya sadu da ita sannan ya sake ta, kuma ya sake ta cikin tsarki, to za ta sake yin wani jini ta yi tsarki, ta sake wani jini ta yi tsarki, shikenan ta gama idda. Daga nan in ta ga dama za ta yi aure. Daga ran da ta gama wannan jini guda uku ko wannan tsarki guda uku, shikenan ya halatta ta yi aure. Amma kamin nan kuma bai halatta ta yi aure ba sai ta gama wannan jini guda uku ko tsarki guda uku.
To wannan idan ya shafi idan matan ta kasance inci kenan, za ta yi jini uku ko tsarki uku. Idan kuma ta kasance baiwa ce, to za ta yi jini guda biyu ko tsarki guda biyu, kamar hadisin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari da kuma hadisin da ya zo a cikin Abu Dawud da Tirmizi da Ibn Majah, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar yadda Nana Aisha ta ruwaito, talaq tatliqatani wa iddatuha haidatani. Idan mace baiwa ce, to iddanta haila guda biyu kawai, za ta yi haila guda biyu. Idan kuma ya ce ba baiwa ba, ita kuma haila uku, ita kuma haila guda uku. To idan muka lura da maganan al-Imam Ibn Kathir inda yake cewa wannan umarni da Allah subhanahu wa ta'ala yake bayarwa dangane da mata da aka sadu da isu, ya ce hada amrun min Allah subhanahu wa ta'ala lil mutallaqati al madkhuli bihinna min dhawati al aqra'i bi an yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Al-Imam Ibn Kathir ya ce a wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da umarni ga mata da aka sake su, sannan kuma an sadu da su, mazajensu sun sadu da su, sannan daga baya suka sake su, sannan kuma matan suna yin al'ada. To idan masu al'ada ne, to za su yi tsarki guda uku ko jini guda uku. Za ta zauna sai ta yi tsarki uku ko jini guda uku. In ta gama, to ya halatta ta yi aure bayan ta gama wannan. Shine abin da ake ce masa idda, shine jini uku ko tsarki uku. To me bambancin su? Al-Imam Ibn Kathir ya kawo maganganu da yawa dangane da wannan. Yace malamai sun yi saɓani dangane da abin da ake nufi da ƙur'i ɗin nan, kalman ƙur'i, su zauna ƙur'i guda uku. Yace wasu malamai sun tafi akan cewa tsarki uku ake nufi. Yace tsarki guda uku. Yace wannan kuma shine abin da Imam Malik ya zaba. In ka duba littafin sa na Muwatta, ka duba hadisi mai lamba 578 ko 77, ya kawo hadisin din daga Ibn Shihabin har zuwa Urwa har zuwa Nana Aisha radiyallahu anha. Nana Aisha da aka tambaye ta, ko kuma ita ne ta yi tambaya, ta ce atadruna mal aqra, shin kun san menene ake nufi da ƙur'i? Da Allah ya ce idan an saki mace sai ta zauna ƙur'i guda uku. Tana tambayan ɗalibanta, shin kun san abin da ake nufi da ƙur'in nan? Sai suka ce ba mu sani ba. Sai ta ce innamal aqra'ul athar, ta ce abin da ake nufi da ƙur'i uku shine tsarki uku, shine tsarki guda uku. Shikenan mijinta ya sake ta tana cikin tsarki, kuma bai sadu da ita a wannan tsarkin ba. Wannan tsarkin da ta yi, ta gama al'ada, ta yi wanka, kuma mijinta bai sadu da ita ba, sannan ya sake ta. To yanzu za mu ƙirga tsarki ɗaya kenan, wannan za mu ƙirga ɗaya. In ta sake yin al'ada, ta sake yin tsarki, mun samu biyu. In ta sake yin al'ada na uku, ta yi tsarki, shikenan ta gama. Wasu malamai suka ce in ta fara al'ada na uku ma, shikenan idan ta ya ƙare. Da zaran ta fara al'ada na uku, ko da bata gama tsarki ba, ga waɗanda suka ce tsarki ake nufi, ga waɗanda suka ce tsarki ake nufi, da ta fara al'ada na uku, shikenan bai halatta mijinta ya yi kome ba, ya dawo da ita ba, bai halatta ba, sai da sabon aure da kuma yaddanta, sai ta yadda. Yanzu zai shiga cikin jerin masu neman aure kenan. Ta ga dama ta zaɓe shi, in ta ga dama ta watsar da shi. Wasu kuma suka ce sai ta gama tsarki na uku ɗin. To yanzu idan muka lura da hadisi na Aisha da ta fassara mana cewa kalman ƙur'i yana nufin tsarki, to shikenan al-Imam Malik ibn Anas sai zabi wannan magana, yace ma adraktu ahadan min fuqaha'ina illa wa huwa yaqulu dhalik. Yace daga cikin malamai na garin Madina duka, yace wannan shine fatawan da suke bayarwa, cewa abinda ake nufi da ƙur'i shine tsarki guda uku, tsarki guda uku. Sai Imam Malik ya kawo hadisi daga malaminsa Nafi' har zuwa sahabin Annabi shine Abdullahi Ibn Umar, cewa Abdullahi Ibn Umar yace idza tallaqa ar-rajulu imra'atahu fadakhalat fil haida ath-thalitha faqad bari'at minhu.
Wa bari'a minha. Imam Malik ya kawo wannan hadisin daga Nana Aisha, cewa Nana Aisha radiyallahu anha tace idan mutum ya saki matansa tana cikin tsarki, bai taba ta ba cikin wannan tsarkin ɗaya, sannan ta sake yin jini na biyu ta yi tsarki, ta sake ta yi jini na uku, ya ce idan ta shiga jini na uku nan a lokacin bai halatta mijin ya mai da ita ba. Ya ce faƙad bari'at minhu, ta barranta daga wannan mijin, wannan mijin bai da dama na ya mai da ita sai da sabon aure kuma da yaddanta. Wannan waɗanda suka tafi akan cewa ana nufin tsarki kenan. Waɗanda suka tafi akan cewa ana nufin jini kuma sai ta gama wannan na uku ɗin ta yi wanka, to shi kenan sannan za ta barranta daga gare shi, ma'ana za ta zama bai da ikon ya mai da ita. To saboda haka al-Imam Malik ya ce wannan shine mazhabanmu, mu mun tafi akan cewa ana nufin tsarki ne, sai ta yi tsarki guda uku, kamar yadda wannan shine fahimtar da yawa daga cikin sahabbai. Daga ciki akwai Abdullahi ibn Abbas da kuma Zaid ibn Thabit da Salim da Al-Qasim da Urwa da Sulaiman ibn Yasar da Abubakar ibn Abdurrahman da Aban ibn Uthman, ga Ata ibn Abi Rabah, ga Qatada, ga Az-Zuhri. Gashi nan ne malamai da yawa ya kawo, babu lokacin da za mu kira sunayensu. Yace duka waɗannan suna nufin tsarki guda uku, ana nufin tsarki guda uku. To daga nan Salim ibn Kathir ya ce to idan muka ƙirga tsarki ne, ya ce walamma kana tuhuru alladhi yutlaqu fihi muhsaban, ya ce idan muka ƙirga tsarkin da aka sake ta a ciki ɗaya, idan muka ƙirga shi ne na ɗaya, to in ta sake wani jini ta yi tsarki, ya ce to shikenan in ta shiga jini na uku, ya ce ko da shikenan mijinta bai da daman ya dawo da ita. Ga waɗanda suka zaɓi wannan magana na cewa tsarki ake nufi. To waɗanda suka zaɓi wannan magana suna da hujjojinsu da yawa. Daga cikin hujjojinsu sun kafa hujja da ayan da take suratu at-tahrim, afwan suratu talaq ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Waɗanda suka fassara ayan da cewa ana nufin tsarki guda uku sai suka kafa hujja da wannan aya. Allah ya ce ya kai annabi da kuma al'ummanka, idan kuka saki mata to kar ku sake su sai a lokacin da ya halatta su ƙirga wannan idda. Yaushe kuma ya halatta ta ƙirga idda? Sai tana cikin tsarki, sai tana cikin tsarki. Shi yasa Allah ya ce fatalliquhunna li'iddatihinna, ku sake su lokacin da za ta iya ƙirga iddanta. Kenan shine mai tafsiri ce to shikenan ashe kenan ya zama wajibi in zai sake ta ya sake ta tana cikin tsarki, tsarkin da bai sadu da ita a ciki ba. To sai mu ƙirga shine na ɗaya. Yace mu ƙirga wannan na ɗaya. Yace in ta sake yin jini na biyu ta yi tsarki, yanzu mun samu biyu. Yace idan ta shiga na uku, ya ce wata bayyana min zawjiha bi ta'ni fil haidati thalitha, ya ce da zaran ta shiga haila na uku ko da bata gama ba, ya ce a nan mijinta bai da dama na ya mai da ita, bai da dama. Ga wanda ya suka zabi suka ce tsarki kenan ake nufi. To sun kawo hujjoji da yawa, amma za mu takaita a hujja guda ɗayan nan kawai saboda mu je ƙauli na biyu. Kuma ƙauli na biyu waɗanda suka ce ana nufin jini ne, ana nufin jini. Ya ce annal murada bil aqra'i al haid. Ya ce zance na biyu wasu sun tafi akan cewa abin da ake nufi da ƙur'i shine jini, saboda haka za ta yi jini guda uku. Ya ce fala tanqadi al idda hatta tathura min al haida al thalitha. Ya ce waɗanda suka tafi akan cewa jini ake nufi to ba za ta gama iddanta ba sai ta gama haila na uku, sai ta gama haila na uku ta yi tsarki, sai ta yi wanka ma. Kenan ashe waɗanda suka tafi akan cewa jini ne nasu ya fi tsawo, nasu ya fi tsawo, sai ta yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, ta yi jini na uku. In ta yi jini na uku ta yi wanka, To shikenan, shine ta gama idda. Shi yasa ya ce a nan wa tagtasilu minha, sai in ta gama jini na uku ma sai ta yi wanka. In ta yi haka to shine ta gama idda. Wannan ƙauli na biyu kenan. To su ma suna da hujjojinsu da yawa. Daga cikin hujjojinsu akwai hadisi wanda ya zo daga Umar ibn al-Khattab, khalifan annabi na biyu radiyallahu anhu, ya ce wata mata ta zo ta same shi, shi Sayyidina Umar, wata mata ta zo ta same shi, ta ce masa inna zawji faraqani bi wahida aw ithnain. Matan ta yi complain, ta ce mijina ya sake ni saki ɗaya ko biyu. Kenan sakin da ake iya yin kome kenan. Dama in ka sake mace ɗaya za ka iya mai da ita matuƙar iddanta bai ƙare ba. In ka sake ta na biyu za ka iya mai da ita matuƙar iddanta bai ƙare ba. To shine matan ta ce to mijina ya yi min saki ɗaya ko biyu, kenan sakin da ake iya yin kome. To ta ce sai da na ɗauko ruwa a bokiti, na shiga ban ɗaki, na tuɓe kayana, na fara wanka, sai mijina ya zo ya ƙunƙusa ƙofa na ban ɗaki, ya ce ai ya mai da ni, ya mai da ni. To ya kenan yanzu fa na gama haila na uku, na gama haila na uku, har ma na ɗebo ruwa. Ta ce wa qad wada'tu ma'i wa naza'tu thiyabi wa aghlaqtu babi. Ta ce gashi na ɗebo ruwa a bukati, na shiga ban ɗaki, na kulle, na cire kaya, na fara wanka, sai ga mijina ya zo ya ƙwanƙwasa ƙofa, sai ya ce mini ai ya mai da ni. To ya kake gani wannan? Sai na Umar sai ya tambayi abokinsa, shine Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce masa matara kai me kake gani game da wannan matsalan? Shin ta koma ko bata koma ba? Sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce araha imra'atuhu, ina gani har yanzu ita matansa ne, tunda bata yi wanka ba. Tunda dai bata yi wanka ba, to shikenan har yanzu ita matarsa ce. Ma duna an tahilla laha sala, tunda dai har yanzu bai halatta ta yi sallah ba. Gashi jini ya yanke kam, amma jini ya yanke bai halatta a yi sallah ba sai an yi wanka. To ta shiga za ta yi wanka, ba ta yi wankan ba, ma'ana ba ta gama wankan ba, sai mijinta ya dawo da ita. Sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ba da fatawan cewa to ta koma ga mijinta wanda ya sake ta nan. Sayyidina Umar ya ce wa ana ara dalik, ni ma haka nake gani. To kaga wannan shine kauli na biyu, cewa sai ta gama jini na uku, in ta gama jini na uku ma har sai ta yi wanka tukuna. In ta yi wanka shikenan yanzu kam ta gama idda. Amma matuƙar ba ta yi wanka ba, har yanzu mijinta zai iya yin kome. Saɓanin wancan ƙaulin da suka ce tsarki ake nufi. In tsarki ake nufi, da zaran jini na uku ya zo, ko da bata gama ba, ba isa ya mai da ita ba. Domin shi tsarkin da aka sake ta da shi mun ƙirga har da shi, mun ƙirga da shi. To Imam Ibn Kathir ya ce wannan maganan manya-manyan sahabbai da yawa sun ruwaito shi na cewa ana nufin jini ne. Ya ce daga cikinsu akwai Abubakar As-Siddiq da kuma Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali da Abu Darda da Ubada ibn Samit da Anas ibn Malik da Abdullah ibn Mas'ud da Mu'adh ibn Jabal da Ubay ibn Ka'ab da Abu Musa al-Ash'ari da Sa'id ibn Musayyib cikin tabi'ai. Waɗanda na girga da farko sahabbai ne. A cikin tabi'ai kuma akwai Sa'id ibn Musayyib, akwai Alqama, akwai Al-Aswad, akwai Ibrahim an-Nakhai, akwai Mujahid, akwai Ata, akwai Tawus, akwai Sa'id ibn Jubair, akwai Ikrima, akwai Muhammad ibn Sirin, akwai Al-Hasan, akwai Qatada, akwai Sha'bi, Ar-Rabi', Muqatil ibn Hayyan, akwai Suddi, akwai Makhul, akwai Ad-Dhahhak, Ata da sauransu, ya kawo su dewa. To waɗannan duka suna ganin cewa jini ake nufi. To yanzu sai ka duba ka gani wanne ne ka gamsu da shi. Duk wanda ka ɗauka kowanne yana da ƙarfi, kowanne yana da ƙarfi. In ka tafi akan cewa tsarki ne, to da zaran ta shiga haila na uku idda ya ƙare, mijinta bai da dama ya mai da ita. In ka tafi akan cewa haila ake nufi, sai ta gama haila na uku, sai ta yi wanka, sannan iddanta zai ƙare. To wannan ƙauli na biyu shine abin da Abu Hanifa ya zaɓa da kuma wasu daga cikin masu goya masa baya irin su al-Imam Thauri da al-Auza'i da sauransu. Daga cikin hujjojin waɗanda suka ce jini ake nufi, sun kawo hadisi wanda ya zo a cikin Abu Dawud Ka duba hadisi na 121, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa wata mata sunanta Fatima bintu Abi Hubaysh, Annabi ya ce mata: "Da'i salata ayyama aqra'iki." Lokacin da kike cikin jini na al'ada, to ki aje sallah, ki daina sallah, ki daina sallah. To anan sai Annabi ya kira jinin al'ada cewa ƙuri'i ne. Jinin al'ada Annabi ya kira shi da sunan ƙuri'i. To shi yasa anan al-Imam Ibn Kathir yace to kaga anan wannan hadisin shi ma yana da ƙarfi, domin Ibn Hibban ya ce hadisi ne mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Sannan kuma ga Ibn Jarir at-Tabari shi ma ya ƙarfafa hadisin, ya kawo magana daga babban malami na mazhab Malikiya shine Abu Umar Al-Ala, yace a larabci kalman alƙur'u yana ɗaukar ma'anan tsarki, yana ɗaukar ma'anan haila, duka biyu yana ɗaukawa, kamar yadda Ibnu Abdulbar ya kawo a cikin littafinsa. Yace saboda haka babu matsala idan muka ɗauka cewa tsarki ake nufi, babu damuwa, idan muka ɗauka jini ake nufi, babu damuwa. Yace duka daidai ne, saboda haka wanda ka natsu da shi yayi yayi. To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana ƙa'idan nan, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wata magana, ya ce wala ya hillu lahunna, sannan baya halatta ga matan da aka sake su, matan da aka sake su nan baya halatta a gare su an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, su ɓoye abin da Allah ya halitta a mahaifansu, shine jariri. To kada su ɓoye jariri. In tana da ciki mijinta ya sake ta, to kar ta ɓoye wannan cikin. Haka kuma kar ta ɓoye al'ada. Duka abu guda biyun nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalin mata, ya ce matuƙar suna da tsoron Allah, sun yi imani da Allah kuma sun yi imani da tashin alƙiyama, imani na gaske, to kar su ɓoye wani abu da yake cikin mahaifansu, ko na ɗa ko na al'ada. Domin wannan abu guda biyu sai mata ne kawai suke iya ganewa, ba za ka iya kawo shaida da zai tabbatar maka da wannan ba. To shi yasa sai Allah ya haɗa su da shi, ya ce to su ji tsoron Allah su matan, kar su ɓoye wani abu da ke cikin cikinsu na ɗa ko kuma na al'ada. To wani lokaci bata gama al'adanta ba, bata gama, ma'ana bata gama iddanta ba, za ta iya yin ƙarya ta ce ta gama. To waye sani? An ce ta yi jini guda uku, to shikenan in ta yi ƙarya ma ba wanda zai gane, sai dai in za mu kira taron mata kenan, sai mu ce ga wata ta ce ta gama jini guda uku a cikin lokaci kaza, shin kuna ganin haka zai yiwu? In suka ce zai yiwu, to shikenan sai mu gaskanta ta. Idan kuma suka ce ba zai yiwu ba, taron mata sun ce ba zai yiwu ba, shikenan. To saboda haka matan su ne za a gaskanta dangane da abin da ke cikin mahaifansu, na ɗa ko kuma na al'ada. Kaga misali mijinta ya sake ta tana da ciki, idan ba ta son ta bar gidan, kaga za ta iya cewa na sai na yi kuskuren zance. Misali tana iya tsawaita iddanta ɗin kuma tana iya gajarta shi. Idan ba ta son mijin ɗin, kaga sai ta yi gaggawa ta ce ta gama al'adanta, ta yi gaggawa ta ce ta gama jini guda uku ɗin. Shi yasa nan Ibnu Kathir ya ce isti'jalan minha linqida'il idda, ya ce zai yiwu ta yi gaggawa ba ta gama idda ba ta ce ta gama. Zai yi kuma tana da ciki, sai ta ce ba ta da ciki, saboda idan tana da ciki ne sai ran da ta haifu. Kaga in ba ta son zama a gidan din, in ba ta son zama a gidan, shikenan ko da tana da ciki sai ta ce ba ta da ciki, domin iddan wacce take da ciki sai ran da ta haifu. Allah ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Masu ciki idan an sake su to iddan su ba zai kare ba sai ran da suka haifu, sai ran da ta haifu. Wannan shine ka'idan iddan wacce take da ciki, sai ran da ta haifu. To idan ba ta son zama a gidan, An ce iddanta sai ran da ta haifu, to sai ta yi ƙarya ta ce ai ita ta gama jini ta guda uku, alhali ko jini ɗaya ba ta yi ba, tana da ma ciki. Wacce take da ciki ba ta yin jini. To iddanta sai ran da ta haifu, to sai ta ɓoye wannan cikin, ta ce ba ta da ciki, sai ta kai wa sabon miji, sai ta kai wa sabon miji. To shi yasa sai Allah ya ce to kar su ɓoye ciki, in suna da ciki kar su ɓoye. Haka kuma kar su ɓoye al'ada, bata gama al'ada ba ta ce ta gama saboda tana son ta fita da wuri-wuri, ko kuma ta gama ta ce bata gama ba saboda ba ta son ta fita. To duka kowanne baya halatta, kowanne baya halatta. To yanzu anan da Allah ya ce mana mata su yi idda jini uku, to kowace mace ne za ta yi jini uku? A'a, ba kowace mace bane za ta yi jini uku, ba kowace mace bane za ta yi jini uku. A ayan da na karanta na suratul talaq, ayan ta nuna masu ciki su iddan su sai randa suka haifu. A wata aya da take cikin suratu al-ahzab, a cikin suratul Ahzab aya ta 49, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa matar da mijinta ya aure ta kuma bai sadu da ita sai ya sake ta, ita ba ta da ma idda, ba za ta idda ba ita. Idan mutum ya auri mace bai sadu da ita ba sai ya sake ta, to ba ta da idda, ba wani zaman da za ta yi. Mijinta ya sake ta yau da safe, in ta ga dama da yamma sai ta yi sabon aure. A cikin suratul Ahzab aya ta 41, aya ta 49, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila. Cikin suratul Ahzab aya ta 49 Allah ya ce ya ku masu imani, idan kuka auri mata sannan sai kuka saki matan ɗin ba tare da kun sadu da su ba, to ba ku da wani idda da matan za su yi muku, babu wani idda. Shikenan ba wani idda, kawai za ta tafi kawai. In ya sake ta yau da safe zuwa da yamma ta samu wanda miji na biyu wanda zai aure ta, shikenan sai a daura aure, babu maganar idda. Wannan idan bai taɓa saduwa da ita ba kenan. To sannan kuma idan kuma ta kasance mai ciki ne, to iddanta sai ran da ta haifu. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, masu ciki iddan su sai ran da suka haifu. To waɗanda kuma ba sa yin haila fa, ƙila mutum ya auri ƙaramar yarinya wacce bata fara yin al'ada ba, ƙaramar yarinya bata fara al'ada ba, ƙila tana da ɗan shekara 12, tana da ɗan shekara 12 bata fara al'ada ba tukuna, sai wani ya aure ta, shikenan sai ya sake ta kuma ya taɓa ta. To ita gashi bata fara al'ada ba, to ya za ta iddanta ita? To Allah ya gaya mana yadda za ta yi idda. Allah ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Sai Allah ya ce wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Allah ya ce tsoffin mata waɗanda suka tsufa sun daina yin al'ada. Matan da suka daina al'ada, kaddara tana da shekara 50, tana da shekara 50 sai mijinta ya sake ta, ta daina yin al'ada. Yar shekara 50 ta daina al'ada, galibi sun kai shekara 50 ba sa yin al'ada. To shikenan wacce ba ta yin al'ada saboda ta tsufa, ta tsufa ta daina yin al'ada, Allah ya ce to iddanta wata uku kawai ita, sai za ta yi wata uku. In ta yi wata uku shikenan ta gama idda. Sai Allah ya ce wallahi lam yahidna, haka ya yan mata ƙanana waɗanda ba su fara yin al'ada ba, yar shekara 12 ba ta fara al'ada ba, sai wani ya aure ta ya sake ta alhali ba ta fara yin al'ada ba, ita ma wata uku ne iddanta, ita ma wata uku ne iddanta. To ashe kenan ba kowace mace bane za ta yi idda na wannan da muka faɗa jini uku ko tsarki guda uku ɗin nan, ba kowace mace bane, ba kowace mace bane za ta yi tsarki uku ko jini uku, a'a ba kowace ba. Sai ta kasance tana yin al'ada, na ɗaya ta zamanto tana yin al'ada, wannan na ɗaya kenan tana yin al'adan ɗin, sannan kuma ya zama mijinta ya sadu da ita, to shikenan sannan ne za ta yi Jini uku ko kuma za ta yi tsarki guda uku. To amma in ta kasance ba ta al'ada saboda ta tsufa ko saboda bata fara ba, ita kuma wata 3. Wacce kuma take da ciki, ita kuma iddanta wata 3. Wacce take da ciki iddanta ran da ta haifu. To ashe kenan matan ɗin iddansu daban-daban ne, matan ɗin iddansu daban-daban. To wannan yana da kyau mutum ya sani. To shi yasa al-Sheikh Jabir Al-Jazairi a cikin littafinsa Minhajul Muslim to ya yi bayani dangane da rarrabuwa na idda. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske mata su sani, har da mazaje ma yana da kyau su sani, domin kada su je su yi wani kuskure. To sai ya raba abun ya kai kaman gida guda bakwai haka, ya raba matan ɗin, ya raba matan ɗin gida bakwai haka. Ya ce akwai wacce take yin al'ada, mace na ɗaya tana yin al'ada, sannan kuma mijinta ya taɓa saduwa da ita sai ya sake ta. To wannan za ta yi jini uku ko za ta yi tsarki guda uku, shikenan. Wannan mace na ɗaya kenan, ita ce aya mu ta yi bayani, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Matan da mazajensu suka sake su kuma sun taɓa saduwa da su, to su zauna na tsawon al'ada guda uku ko tsarki guda uku, ba tare da sun yi aure ba, ba tare da sun sake wani ya neme su da aure ba, har sai sun gama wannan jini uku ko tsarki guda uku. To wannan ita ce mace ta ɗaya. Amma muka ce in baiwa ce, ita tsarki biyu za ta yi ko jini guda biyu. To sannan mace ta biyu ita kuma iddanta shine wata 3 kawai. Ita ce matan da ta tsufa ba ta yin al'ada. In ta tsufa ta daina yin al'ada, ko ƙaramar yarinya ce bata fara al'ada ba, ita kuma iddanta wata 3 ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bayani a cikin suratul Talaq, wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Matan da suka ɗebe tsamani daga yin al'ada saboda shekaru sun ja, sun daina yin al'ada, to in mazajensu sun sake su wata 3 kawai za su yi, za su zauna wata 3, shikenan daga nan sai su je su yi aure in suna so. Haka ma ƴan mata ƙanana da ba su fara al'ada ba, to su ma wata 3 za su yi. In sun gama wata 3 shikenan sun gama al'adansu. To idan kuma baiwa ce za ta yi wata 2. To idan kuma mai ciki ce, sai tsaron da ta haifu shikenan ta gama iddanta. Kaddara mijinta ya sake ta yau, tana da tsohon ciki, sai mijinta ya sake ta yau da safe, zuwa yamma ta haifu, ta gama idda. Washe gari in ta ga dama ta samu wanda zai daura mata aure, za ta iya yin aure. Allah ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Masu ciki daga sun haifi abin da ke cikinsu shikenan sun gama iddansu. In ta haifu da shikenan ta gama idda. Inda iddan zai yi tsawo shine idan sabon ciki ne, to nan kam za ta daɗe. In sabon ciki kam kaga za ta zauna ƙila wata 8 ko wata 7 ko kama da ko irin makamancin haka. To idan mace tana al'ada fa, amma kuma al'adan ya tafi saboda wani dalili fa, shi ne mace na huɗu, ya ce tana yin al'ada amma wani dalili ya sa al'adan ɗin ya tsaya. Misali tana shayarwa. Tana shayarwa, mace tana shayarwa al'ada yana tsayawa. To ya ita kuma za ta yi? To malam ya ce za ta zauna zuwa lokacin da al'adanta ya dawo. Ya ce fa in kana inqita'u haidatiha li sababin ma'ruf karada, ya ce idan an san dalilin da yasa al'adan ya tsaya, to za ta zauna sai al'adan ya dawo. Fa innaha tantadiru audat al-haidi, wai za ta jira sai zuwa lokacin da al'adanta ya dawo, to sai ta yi kirge da jini uku ko tsarki uku. An sake ta tana shayarwa, to shikenan za ta jira lokacin da al'adanta ya dawo, to sai ta yi jini uku ko tsarki uku. Ya ce to idan kuma ba a san dalilin da ya sa al'adan ya tafi fa, ba a san dalilin da ya sa al'adan ya tafi ba, to ya ce a nan za ta yi idda wata 9, za ta yi idda wata 9.
In ba a san dalilin da yasa al'adan ya tafi ba. Yace wannan shine hukuncin da Sayyidina Umar yayi. Sannan sai wacce kuma take da ciki, yace sai ran da ta haifu shine iddanta zai kare. Yace to idan kuma mijinta ya rasu ya bar ta fa, ya iddanta yake? Yace ita kuma za ta yi wata 4 da kwana 10. To wacce kuma take jini na wato cuta, wata jini yana ta zubewa baya tsayawa, jinin cuta, to ita ma za ta ɗauki hukuncin wacce shekarunta yi yawa ko shekarunta yi kaɗan, shine ta yi idda wata 3, ta yi idda wata 3. Sannan mace na bakwai na ƙarshe da ya kawo shine matan da bata san inda mijinta ya tafi ba, miji ya fita shikenan bai dawo ba. To ya za a yi? Ya ce idan ba a san inda mijin yake ba, ya ce mutallaqa talaqan raj'iyyan mata mutalliquha athna iddatiha, ya ce fa in ghaba anha zawjuha wa lam yu'raf masiruha min hayatihi aw mautin fa innaha tantadhiru 4 sanawat. Yace idan mijin ya tafi ba a san inda ya je ba, ba a samu labarin ya mutu ba, ba a samu labarin yana raye ba, yace iddanta shekara 4, za ta zauna shekara 4 shikenan. In ta yi shekara 4 to sannan sai ta yi wata 4 da kwana 10. Wato bayan shekara 4 kenan za mu kaddara ya rasu. Bayan shekara 4 sai mu kaddara wancan mijin ya rasu. To sai ta yi idda na rasuwa shine wata 4 da kwana 10. Wata 4 da kwana 10 kenan za ta yi iddanta shekara 4 ne da wata 4 da kwana 10, wacce mijinta ya tafi ba san inda yake ba, babu labarin yana raye ko baya raye. To iddanta wata shekara 4 da kwana 10. To bayan haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lalle ne matan nan su faɗi gaskiya, su faɗi gaskiya, kar su ɓoye abin da yake cikinsu, kar su ɓoye abin da yake cikinsu na al'ada ko na haila, matuƙar suna da imani da Allah. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, matuƙar matan nan suna da imani na gaske dangane da Allah da kuma ranar tashin alkiyama, to kada su yi ƙarya. Kada bata gama al'ada bata ce ta gama, kada tana da ciki ta ce bata da ciki. To lallai ta faɗi gaskiya, ban da ƙarya, lallai ne ta faɗi gaskiya. Al-Imam Ibn Kathir yace anan abin da yasa Allah yace su faɗi gaskiya, sannan Allah ya tsoratar da su cewa kar su yi ƙarya, domin abu ne da baka isa ka kawo dalili akai ba, baka isa ka kawo shaida akan wannan ba. Don haka sai matan ne su ne suka sani, kuma su za a gaskanta. Don haka su ji tsoron Allah su faɗi gaskiya. To daga nan sai Allah ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. A lokacin da suke cikin jini na al'adan nan, mazajensu ne suke da daman me da su. Mazajensu suna da dama na su me da su a lokacin da suke cikin idda. Tana cikin idda to ya halatta ga mijinta ya me da ita, matukar bata gama iddanta ba. Amma Allah ya ce in aradu islaha, in yana son alheri da ita, yana son sulhu da ita, ya sake ta daga baya sai ya gummace, yayi nadama, ce wacce fa mun zauna mun haifi yara da ita, me amfanin in sake ta? Yayi nadama sai ga ya kamata ya dawo da ita don a ci gaba da zama, ba wai zai dawo da ita don ya cutar da ita ba. Allah ya ce to shine ya cancanta ya mai da ita a lokacin da take cikin wannan al'ada, matukar bata gama ba, matukar bata gama ba, matukar bata gama idda ba, to mijinta ne yake da dama na ya mai da wannan mata. Shi yasa Ibn Kathir ya ce wa hadha fi raj'iyat, matukar saki ɗaya ne ko saki biyu. In saki ɗaya ko biyu to shikenan yana da daman ya dawo da ita. Bai halatta ga babanta ya ce ba za ki sake kowa ba. Wasu iyaye suna yin kuskure idan mutum ya saki matansa saki ɗaya ko biyu, kamin ta gama idda in ya ce ya mai da ita, babanta sai ya ce bai yadda ba. To ko ya ce bai yadda ba, Allah ya ce shi ne ya cancanta mai da ita. Wani lokaci mata ta ce a'a ni ba da yau jinka ba kam. To shi yake da haƙƙi, matuƙar bata gama idda ba Kuma yana son alheri da ita, ya ci gaba da zama da ita, shi yake da haƙƙin ya mai da ita. Yanzu labari kawai zai ba su, na mai da wance. Ko da sun ce ba su yi daba ma, aikin banza ne, maganan banza suke yi. Ko da ita wata ce ba ta yi daba ma, babu amfani, matuƙar saki ɗaya ne ko biyu. Shi yasa Allah ya ba da wannan ƙa'ida, ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna, mazajen su ne suke da daman su me da su matan, fi zalika, a cikin wannan idda, a cikin wannan idda, kamin jini ukun nan ya kare. To in yana bukatan ya mai da ita, ya mai da ita, amma ya zama yana da kyakkyawan niyya, yana son ya ci gaba da zama da ita ne, ba don ya cutar da ita ba, ba don ya cutar da ita ba. To daga nan sai Allah subhanahu wataala ya ce wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Sannan su mata suna da wani haƙƙi da ya zama wajibi mazajen su su ba su wannan haƙƙin, irin haƙƙin da ya zama wajibi su matan su ba wa mazajensu. Wato akwai haƙƙin da ya zama wajibi mace ta ba wa mijinta, akwai kuma haƙƙin da ya zama wajibi miji ya ba wa matansa. Haƙoƙi kashi biyu, kowanne yana da haƙƙi. Miji yana da haƙƙi akan matansa, mace tana da haƙƙi akan mijinta, kowa yana da haƙƙi. To shi yasa Allah ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Su ma mata suna da haƙƙi akan mazajensu wanda ya zama wajibi mazajensu ba su, irin haƙƙin da ya zama wajibi akan mata su ba wa mazajensu. Kamar yadda annabi ya fassara wannan, ya ce inna lakum min nisa'ikum haqqa wa li nisa'ikum alaikum haqqa, a cikin Tirmidhi. Imam Tirmidhi ya kawo hadisi, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai ku mazaje kuna da haƙƙi akan matayenku, haka ma matanku suna da haƙƙi akan ku. Daga cikin haƙƙoƙi na mace akan mijinta, wajibi ne ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita, ya bata wurin zama, ya kula da lafiyanta. In bata da lafiya ya kai ta asibiti, lallai ya kai ta asibiti, ya biya kuɗin magani, ya kula da karatunta, ya kai ta inda za a yi karatun addini da kuma karatu na duniya duka. Kar ya bar matansa jahila, lallai ya karantar da ita addini. Sannan bukatunta na ɗa namiji lallai ya bata, idan ma yana saduwa da ita, kada ya ƙaurace mata ba dalili, ya dinga kwana a wajenta, ya daina tafiya wani wuri ba da dalili ba. Sannan in matan ɗin suna da yawa, kowace ya zama tana da wurin, wato tana da ranan kwana, kowace ya zama tana da ranan kwananta in sun fi guda ɗaya, kowace a ware mata rana na kwananta. Sannan kuma yana da kyau, ya ce istihbabu izniha laha fi tamrid, ya ce yana daga ciki kuma in ta nemi izininta na cewa za ta je ta duba ɗan uwanta ba lafiya, ya ba ta wannan dama, ya ba ta dama ta ziyarci ɗan uwanta idan wani ba lafiya ko an yi rasuwa, dole ne ya ba ta dama ta je ta yi gaisuwa. Wannan haƙƙinta ne, wajibi ne. Maganan cewa mace fita guda uku take yi, ta fita daga cikin mahaifiyarta ta zo duniya, ta fita daga gidan babanta ta tafi gidan miji, daga gidan miji sai kabari, wannan duk ƙarya ne, wannan tatsuniya ne, babu shi a musulunci, babu shi a musulunci. Shi yasa a nan malam ya ce idan ta nemi izini na cewa za ta je gidansu akwai mara lafiya a gida ko a asibiti, wajibi ne mijin ya bata dama. Wannan wajibi ne, haƙƙinta ne. Daga cikin haƙƙoƙi da mace ya zama ta bayar da shi ga mijinta, ma'ana yanzu haƙƙoƙi namiji akan matansa kenan. To wajibi ne mace ta zama mai cikakken biyayya ga mijinta, ta dinga yin biyayya, kada ta saba masa matuƙar ba da sabo ya umurce ta ba. Wannan wajibi ne. Allah ya ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi. A cikin suratul nisa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mata na kirki, mata na gari su ne waɗanda suke cikakken biyayya ga mazajensu, ko mazajen suna nan ko ba sa nan. To saboda haka wajibi ne mace ta yi biyayya ga mijinta, haramun ne ta saba masa, sai dai in yayi umarni da sabon Allah. Wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta, shin kina da miji? A zatu zaujin anti, shin kina da miji ne? Ta ce eh. To sai Annabi ya ce mata unduri aina anti minhu fa innahu jannatuki wa naruki. To ki duba menene matsayinki a wajen mijinki, domin mijinki nan shine sababi na tafiyanki aljanna, Kuma shine sababi na tafiyanki wuta. In ki masa cikakken biyayya, zai zama sababi na tafiyanki aljanna. In saba masa, zai zama sababi na tafiyanki wuta. Shi yasa wani hadisi annabi ce matuƙar mace ta yi sallolinta guda biyar, idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta yi sallolinta guda biyar, in Ramadan ya zo tana yi wa Allah biyayya, tana yi wa manzon Allah biyayya, tana yi wa mijinta biyayya, annabi ya ce khuyyirat min abwabil jannati sha'at, za a bata zaɓi ranar tashi alkiyama ta shiga ta duk kofan da take so daga cikin kofofin aljanna, ta zaɓa daga cikin kofofin aljanna ta shiga kofan da ta ga dama. To wannan haƙƙi na ɗaya shine ta yi mishi biyayya. Haƙƙi na biyu, ta kiyaye masa dukiyansa, ta kiyaye masa mutuncinsa. Sannan kuma kada ta yi tafiya, kar ta fita daga gidanta sai da izinin mijinta. Lallai ne ta nemi izini kamin ta fita. Wata in mijinta baya nan, to ita kuma sai ta kama ta fita. A'a, baya halatta ta fita sai ta nemi izinin mijinta. Baya halatta ta bar wani ya shigo gidanta sai da izinin mijinta. Sannan kuma idan mijinta ya nemi biyan bukatansa da shi da ita, to wajibi ne ta yi masa biyayya, kada ta yi masa taurin kai. Sannan kuma in za ta yi azumi na nafila, in za ta yi azumi na nafila, ba azumi na farilla ba, wajibi ne wato ta nemi izininsa. Baya halatta wato ta yi azumi na nafila ba tare da saninsa ba. To saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala bayan wannan sai Allah ya ce walin rijali alaihinna daraja, sannan daraja na maza ya fi daraja na mata. Lallai Allah ya fifita maza akan mata, Allah ya fifita maza akan mata. Sai Allah ya faɗi dalili, yace dalili na ɗaya, haka Allah ya ga dama, Allah ne ya ga dama ya fifita mazan akan mata. Wannan dalili na ɗaya. Dalili na biyu, wa bima anfaqu, saboda ciyar wanda mazaje suke yi, shi yake kawo abinci, shi yake kawo abin sha, shi yake yin cefe ne, in gidan haya ne shi yake biya, duk wani ɗawainiya shi yake yi. To dalili guda biyun nan shi yasa Allah ya fifita maza akan mata, ya sa darajar maza ya fi darajar mata, duk da cewa mata ma suna da daraja, amma darajar namiji kuma ya fi. Sai Allah ya faɗi dalili guda biyu. Na ɗaya, saboda haka Allah ya ga dama. Na biyu kuma saboda ciyar wanda suke yi. To wannan shine ƙarshen wannan ayan. Sai Allah ya ce wallahu aziz.